A bisa saɓani kenan, idan ya yanke hannun dama ga kowane mutum daga cikinsu, zai yanke mai kafan hagu a bisa saɓani. Sa'an nan ba nan ɗai ya tsaya ba, wala usallibannakum ajma'ina, da sannu kuma zan tsire ku, zai sa a soke su da itace ko da makamancin hakan nan. Bayan ya yanke musu gabbai, zai musu wannan, shine wala usallibannakum ajma'ina, zan tsire ku gabaki ɗaya. Shi yasa a can ya ce fala waqti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Da sannu kuma za ku gane da ni da Annabi Musa da ubangijin Annabi Musa, wane ne ya fi tsananin azaba. To suka ce in dai wannan za ka yi ba matsala ba ne, la gaira, babu laifi. Hakan nan suka ce babu laifi in dai a nan ka tsaya, la gaira, in dai nan ka tsaya kadai, inna ila rabbina munqalibun. Karshen dai ba za ka yanke hannu da kafa, za ka cire mu, ƙarshen mutuwa za mu yi. Ke suka ce inna ila rabbina munqalibun, a ƙarshe kuma fa wurin Ubangijinmu za mu koma. Shi yasa suka ce inna naqma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr. Fatanmu, kwaɗayinmu, burinmu, Ubangijinmu ya gafarta mana kusakuran da muka kasance a kai na shirka da na kafirci da na sihiri, wanda bayan ma abin da ya auku a nan da Annabi Musa, tun da dama matsafa ne, an dinga kawo musu bukatu da yawa na tsafi, na raba tsakanin wane da wane, kashe wane, cutar da wane, kun ga abubuwa kamannin haka da suka ce to wannan muke kwaɗayi, muke fata Ubangijinmu ya gafarta. Shi yasa suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati min al-haqqi wallazi fatarana. Mu fa ba za mu biye maka ba dangane da abin da muka gani ido da ido na gaskiya a yanzu hakan nan. Faqdi ma anta qad, aiwatar da abin da kaga dama. Innama taqdi hadhihi al-hayata ad-dunya. Duk dai abin da zaka yi ba zai fita a nan rayuwar duniya ba ne. Yasa suka ce inna nasma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr, da abin da ka tilasta mu muka yi na sihiri. Na'am, sai suka ce am kunna awwalal mu'minina, mun yi hakan nan muna so Allah ya gafarta mana kusakuranmu da abubuwan da muka yi, kasancewar mu farkon wanda suka yi imani da abin da muka gani. Bara mu jira mu ce a'a za mu musanta ba ko za mu ja a kai. Burin mu kasance farko wanda suka sallama suka mika wuya, don hakan nan kuma muna saka tsammani ga Ubangijinmu zai gafarta mana. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون.